Shin me yasa yanka albasa yake sa mu kuka? Assalamu alaikum. Na farko, akwai hawaye kala uku da ya kamata ku sani. Akwai basal tears, wannan shine hawayen da a koyaushe yana idon mu. A hankali a hankali lacrimal glands mu suke secreting, yana forming wani layer very thin a idonmu da ba ma ma lura. A koyaushe basal tears ɗin nan suna nan, kuma aikin su su taimaka mana mu ga clear vision, wato muna gani clearly, sannan kuma su wanke idonmu, su kare idanuwanmu daga dattin da ke cikin iska. Na biyu, akwai emotional tears. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan emotional tears su ne hawayen da muke yi in response to our emotions. Muna baƙin ciki, muna jin haushi, ko kuma even happy tears ma. Lastly, na uku, akwai reflex tears. Wannan shine hawaye in response to anything da zai iya illatar da idanuwanmu. Wato is a reflex to any form of irritation, kamar wani hayaki ko kuma wani abu ya shiga cikin idonmu. To wannan reflex tears ɗin ne za mu yi bayani yau akai, domin su ke sa mu kuka muna yanka albasa. Wato shi albasa da kuke ganin shi, ikon Allah, yana da wani chemical a ciki da ake kira sulfur compounds. Amfanin wannan sulfur compounds ɗin ya kare albasan ne daga anything that can harm it, kamar kwari idan yana tsirowa. Kar ku manta ma fa, albasa da sauran plants su ma living things ne, idan kun tuna biology. To idan muka yanka albasa, muna yanka ƙwayoyin halittar da ke cikin albasan nan, sai mu sake compounds da ake kira sulfenic acid. Wannan sulfenic acid ɗin ya fito iska yana zama converted to wani compound ne da muke kira syn-propanethial S oxide. Kuma shi wannan syn-propanethial S oxide ɗin wani volatile gas ne. Easily yake evaporating ya tashi. Kuma shi in ya evaporating, zai je idanuwa ne ya yi reacting to wannan basal layer of tears ɗin ne, in za ku yi tuna da muka yi mentioning a baya. In compound ɗin ya yi reacting da ruwan da ke cikin hawayen mu a basal tears ɗin nan, yana forming even more irritating acid, which I cannot be bothered to learn the name of. Anyway, wannan acid ɗin da yake forming ɗin da yake irritating idanuwan mu, sai ya je irritating idanuwan mu, ya yi stimulating reflex tears ɗin nan, sai kaga mutum yana yanka albasa yana kuka, idanuwan mutum su yi ja. Wasu sun ce wa in ka jiƙa tsumma ka yanka albasan a kai, wannan syn-propanethial S oxide ɗin zai yi reacting da ruwan da ke cikin tsumman ne instead of ya je ya reacting to wannan ruwan da ke cikin basal layer of tears ɗin. Wai sai ya hana mutum kuka. Haka suka ce, amma dai ni bai min aiki ba da na gwada. So yanzu tambayar shi ne, wani hanya kuke bi in za ku yanka albasa da yake hana ku kuka? Help a sister. Tell me in the comment section below. Assalamu alaikum.